Mu assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau innan Lahadi, muna 1 ga watan Satumba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labarunmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar yau inda Lahadi ne Prime Minister shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya daga daga nan babban birnin Yamai zuwa ƙasar Sin. Wannan kuma domin halartar wani zaman taro na wato ƙasar Sin da kuma ƙasashen Afirka da zai soma daga ranar 1 zuwa wato 8 ga wannan wata na Satumba. Muhimman batutuwa ne za a tattauna yayin wannan zaman taron da zai gudana a birnin Beijing na ƙasar China. Daga nan babban birnin Yamai, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu rakiya ta bankwana daga ministan cikin gida Mohamed Tumba. Kamar dai yadda masu yi magana kan cewa kyawun alkawali shine cika shi, a yau innan take ranar 1 ga watan Satumba, ranar da magabata na wannan kasa ta ta Nijar suka ɗauki alwashin cewa dokar tan za su soma aiki, musamman ma na kawo raguwar kaso 50 na biyan kuɗaɗen da al'umma za su yi idan sun je gidajen asibiti na gwamnati. Wanda shugaban kasa shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya ɗauki wannan matakin yayin wani zama na ministoci da ya gudana a watan jiya da ya gabata. A yau inan da aka so mu gudanar da wannan aikin a faɗin wannan ƙasa ta ta Nijar, a jihar wato Difa, gwamnan jihar Diffa Janar Brigadier Mahmud Ibrahim Bagdoma a yau ina ne ya gudanar da wayansu ziyarce-ziyarce a gidajen asibiti na gwamnati domin ganin yadda al'umma suka karɓi wannan kira, musamman ma jami'an kiwon lafiya. Abokan aikin mu na jihar Diffa sun yi hira da gwamna, ga abin da yake cewa gaban manema labarai.
Alhamdulillahi, labarin da muka samu shine cewa mutanen likitan Difa sun yi aiki jiya har zuwa ƙarfe 12 na dare don ganin cewa lalle yau da sahe wannan sabon ƙuduri ya kama aiki. Kuma alhamdulillahi lalle ya kama aiki. Sun sa dukkan wannan sabuwar doka cikin na'urarsu. Mutumin da ya saba biyan jika 2 don a mishi kamar wata guta efes, yau in ya zo jika 1 ne zai biya da dai sauransu. An raba biyu, abin da ya kamata mutum ya biya yau rabi ya kamata ya biya. To wannan abu ne wanda duk jama'a ta ji daɗin shi. Muna ma Allah godiya, muna ma gwamnatin CNSP godiya, don saboda ita ce ta gano cewa mutane suna wahala kuma ya kamata a taimaka musu. Bayan an rage kuɗin esansi, an kawo musu taimako wajen ambaliyar ruwa da suka samu da kuma ƙarancin abinci. Yau gashi Allah ya sa kuɗin da suke biya na neman magani shi ma ya rage matuƙa. To wannan abu sai mu yi ma Allah godiya, mu yi ma gwamnatinmu godiya. Yana nunawa cewa gwamnatinmu tana da kyakkyawan niyya, tana da kyakkyawan niyya. Kuma Allah ya zamani, Allah sa a ci gaba da yi ma talakawa, shine muke fata.
Har yanzu dai kan batun da ya shahi wato wannan dokar da shugaban kasa shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya ɗauka na ɗauke nauyin kaso 50 cikin 100 na biyan kuɗaɗen magani da kuma gidajen asibiti, musamman ma mallakar gwamnati, zuwa ga al'umma idan suke fama da rashin lafiya, matakin da ya faranta karan al'umma na wannan kasa ta ta Niger na ciki da ma na wajen ƙasar. A hali yanzu da wannan dokar ta soma aiki a jihar Damagaram da sanyin safiyar innan yau Lahadi, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka zagaya a gidajen asibiti mallakar gwamnati domin ganin yadda wannan dokar ta soma aiki gadan-gadan. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Kasu Mutari da Abdulrahman Ma'azu, na daga cikin rakiyar gwamnan domin su masu shaida ma idanunsu kan yadda wani aiki ya soma. Ga rahoton da suka aiko muna.
Tun daga wannan ranar Ladi 1 ga watan Satumba na shekara ta 2024, dangance da wannan ƙuduri mai lamba 2024 538 na ofishin wato shugaban ƙasa da abin da ya shafi majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu da kuma ofishin ministan da ke kula da kiwon lafiyar al'umma na ranar 24 ga watan Agusta na shekara ta 2024, wanda ya ƙididdige maganar nan gaba abin da ya shafi harkar kiwon lafiya, kashi 50 ne daga cikin 100 al'umma za ta biya, wani guri kuma wato kyauta ne ruwan Allah. Wannan kwa gwamnati ta ɗauki wato wannan nauyi domin taimaka ma bayan Allah al'umma marasa lafiya A irin wato wannan lokaci da muke kokowar neman ci gabanmu da kuma samun cikakken 'yanci. Saboda haka gwamnan jihar Damagaram tare da kiyar mataimakin magatakarda na ofishinsa da wakilan jami'an tsaro wato daban-daban ya kasance a babbar asibitin birnin Damagaram wato hospital da kuma wannan wato karamar gidan likita da ake kira da suna hospital de district ta nan cikin garin Damagaram da kuma wannan santar mai kula da mata da yara ƙanana wato mera amfan. A dukkan wato waɗannan ma'aikatu na kiwon lafiyar al'umma, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya gane ma idan shi irin ƙwararren matakan da aka ɗauka tun misalin ƙarfe 1 na dare domin ganin kwata-kwata an yi aiki da waɗannan ƙudurori daban-daban a irin waɗannan gidajen asibiti don sauƙaƙe ma al'umma farashin wannan ko wancan wato abin da ya shafi magani ko kuma abin da ya shafi aihuwa ma da ma kyauta ne a dukkan wato waɗannan wurare. Bayan haka gwamnan jiha Kanal Isu Labo ya yi unhwani da wannan dama domin galgadi da jan hankali ga dukkan wato waɗannan malaman da ke kula da kiwon lafiyar al'umma da waɗanda ke kula da maganar amsar kuɗi a irin wato waɗannan gidajen asibiti su yi taka tsantsan da wato wannan ƙudiri don za a riƙa zurfin bincike, kuma duk wanda aka kama da wata muguwar niyya to ya kuka da kanshi dan doka za ta yi aikinta. Bayan haka wasu daga cikin tubarkalla waɗanda tuni sun soma cin moriyar wato wannan farashi da aka rage a huskar gidajen asibitoci daban-daban sun nuna murnar su da jin daɗin su kamar haka.
Kuma alhamdulillah mun aihu lahiya, sun tarbe mu masha Allah, kuma sun ce komi da komi ba a biya ko biye bun biya ba gaskiya. Suka ce wanda ya aihu le premier daga bakin le premier Baba Cani ya ce a kai a biya ko biye, gratuité ne. Allah saka da alkhairi.
Gaskiya mun samu ragi tunda wannan da na biya wannan ɗaukan jinin da jika 5.5 ne, yanzu abin da muka biya jika 3 kenan. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wannan gwamnati wadda ta kama mana wannan sauƙi. Mun gode ma shugaban ƙasa da ya yi wannan ƙoƙari da kuma gwamnatin shi.
A yau da na zo wallahi an samu changement bayan da muka sani ba ne. Duk da sati wancan ma wanda ya wuce mun zo wanda takardar wanda za a yi a jika 14.5 da dala 10. Yanzu na huɗu kuɗi suka ce a gwamnati ga abin da ya tsaida jika 6 da dala 40 aka ce mun. To sai dai mu ce Allah saka da alheri. Gaskiya mun samu rungume sosai, gaskiya sai godiya, kuma Allah ƙara ba su ƙarfin gwiwa na milki.
Kafin ya bar babbar asibitin birnin Damagaram, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya kasance wajen waɗansu marasa lafiya waɗanda suka samu hatsarin mota a bisa kan hanyar Tanut, inda tuni daga cikinsu mutum shida sun kwanta hannun dama. Sai mu yi fatan Allah sa kwanciya hutawa ce.
Idan mun je a jihar Maradi, sakamakon ruwan da ake tafkawa kamar da bakin kwarya a hali yanzu a faɗin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A ranar wato Juma'ar da ta gabata ne aka yi wa'insu ruwa da suka haddasa ambaliyar ruwa a birnin na Maradi, wanda ya sanadiyar wato rasuwar mutum 15, 20 kuma suka jikata. Ruwan da aka samu sama da milimita 150. Akan haka ne a yayin da ake ruwan da sanyin safiya, gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isu Mamman da rakiyar magabata na bariki da ma na gargajiya, ciki har da sultan na Maradi Ali Zaki, suka je domin ganin wato ma'idanunsu irin wato banar da damanar bana ta yi, musamman ma na nuna jajen shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. Abokan aikin mu na jihar Maradi Sanda na Tahi da Nasiru na Kakale su aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
A dangance da ruwa da aka zuba kamar da bakin kwarya Juma'a har zuwa marece wajen milimita 150 sun haddasa mutuwar mutane 15 tare da jikatar mutane 20 da kuma yankewar hanyoyi da manyan ramuka masu barazana ga birnin Maradi, sannan da gabcewar kwalbatoci da kuma yankewar hanya mai zuwa Zandar daga Maradi. Cikin ruwa ne gwamnan jihar Maradi, kwantaruwar yan sanda Isu Mamman da makarabansa, har sultan na Katsinan Maradi Ahmed Ali Zaki da ƙungiyoyin tallafi suka kai ziyara a unguwannin da suka fi fuskantar wannan ibtila'in, wato Makoyo, Bagalam, Yan Balbelu, Maza da Jika, Ali Dan Tsoho da kuma Sura Aladai. Wannan kuwa ya tada hankalin al'umma, inda wasu suka nemi mafaka a makarantun boko. Bayan wannan ziyara, gwamnan jihar Maradi, kwantarar yan sanda Isu Mamman ya yi ma manema labarai ƙarin bayani.
In ka je Bagalam, idan kuna tuna yadda 'yan shekaru inda ruwan suka yi ɓanna hallau, wasu saba ɓanna wurin mutane aka ɗauke su aka ce ku koma guri kaza, an ba ku wuri nan ku je ku zauna. Wasu sun tahi, wasu ba su tahi ba. Allah da iko na jiya da yau mun je can, kun ga abun da ya wakana, gidaje da yawa suka zube. Lalle yau muna cikin nazari mu ga na ɗaya wannan 'yan uwan namu Wanda abun ya faru a kansu. Na ɗaya, wanda suka rasa rayukansu, mu je tun jiya cikin ruwan nan, mun je mun ga wasu daga yan uwansu don mu isa musu da ta'aziyya ta shugaban ƙasa mai girma General Brigadier Abdulrahman Tchiani da duka sai da gwamnati. Bayan wannan sai mu shiga nazari. Ban mu iya zama kowane lokaci a cikin wannan yanayin, ya kamata a ɗauki matakai saboda musamman a guje ma irin wannan iftila'i. Lalle ne na ce an rasa yayuka guda 15, gidaje masu ɗimbin yawa sun tafi, amma muna da muna nazari. Shugaban kasa ɗauki alƙawari da cewa duk wannan ruwa na bana a cikin ƙasar Nijar, gwamnatin Nijar ta ɗauki matakai na cewa za ta kawo maƙudan kuɗi na ma'aikata saboda a ciwo kan wannan matsalar a nan a gida.
Wannan kuwa na nuna yadda wannan gwamnati ke yunƙuri na ganin duk ɗan Nijar da ya faɗa cikin wata matsala an samu shawukan matsalar tare da nuna ƙauna da jin ƙai da kuma ayyukan dogaro da kai, abin da ke ƙarfafa neman 'yancin Nijar na ta tsaya da ƙahonta a kowane lokaci.
Daga nashi waje, shugaban gundumar Taketa da ke cikin jihar Damagaram, Abdullahi Isiyaku, ya gudanar da wani rangadi a karamar hukumar Tirmini da ke cikin wato gundumar Taketa ta jihar Damagaram. Wannan kuma domin ganin halin da ambaliyar ruwa ta haddasa, musamman ma zuwa ga manoma. Aka haka ne abokan aikin mu da suka rake shi sun tattauna da shi kan abubuwan da ya shaida ma idanunsa. Ga abin da Abdullahi Isiyaku ke cewa gaban manema labarai.
Abin da yasa na sami labari na abin da ya faru cikin wannan dajin, wannan garuruwan da ce don ka gara mu zo da kanmu da ido mu gani yadda abin ya faru. Kuma gashi na zo cikin gonakin duka mun gani lalle ɓanna ta gyara. Na sami haɗuwa duka da masu garuruwan na wannan wajen wanda abin ya shafa, na yi musu gaisuwa, na musu jaje da sunan shugaban ƙasa da General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Amin Lamine Zeine, na Allah ba su haƙuri kuma Allah mai da alheri bisa ga wannan abin da ya faru. Tun da kankara ce suka ce ta zo gaba ɗaya da iska, mai kankara suka ta faɗuwa gaba ɗaya. Ana ganin yadda suka raba wajen duka duka wuraren, komi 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 ya faɗi, komi babu, da waken da hacin gaba ɗaya, sai dai a ce alhamdulillah. To ga yadda ni tambayoyi a masu garuruwan su ce min gaba ɗaya Allah ya gyara, babu wani hasarar rayuwa da aka yi.
Daga nasu waje, ƙungiyar Tantare Jiya sun gudanar da wani zaman taro na ƙara wa juna sani, musamman ma kan bunƙasa harkar noma a gargajiyance. Wannan zaman taron dai da ƙungiyar ta gayyaci ƙwararru kan wannan sha'ani, musamman ma domin ƙara wa manoma kaihin basira domin amfani da wato aikin su ba tare da yi amfani da wato da takin zamani. Abokan aikin mu sun yi hira da Usman Ɗanbashi, shugaban wannan ƙungiya ta Rijiya, ga abin da yake cewa kan makasudin wannan zaman taron.
Kasudin wannan rana shine muka keɓe muka kirawo masu ilimin, masu zurfin ilimi a cikin duk harkar noma da harkar hasashen samaniya, duk abin da ya shahi ruwa da muhalli, don mu san ya ne za a yi a haɓaka wannan noma tatacce ko noma mai kyau wanda ake cewa wanda yake gyara muhalli mai kyau. Kusan aikin da muke yi, kamar mun samu tallafi daga Oxfam don mu sa wanga project na shekara 5. Me za mu yi don mu sa mutane su san noma wannan da muke na gargajiya shine mahuta, shine zai sa mu samu lahiya, shine zai mu samu abinci mai kyau wanda bai cutar da mu. To shine muka ce ya kamata mu tare yau da duka wanda suke harka cikin noma mu gani wani irin aiki kamata mu yi don gwamnatin Niger ya ɗauki noma mai tsafta wanda ba a sa engrais, wanda ba a sa taki na zamani da wani kashin ƙwari na zamani masu kashe ƙasa, ya za a yi a tai da shi don mu samu noma mai ci gaba. Tunda an kundi ba a da ana yin noma ne tsaftatacce, mai yanzu an kawo taki ana zubawa yana kashe mana ƙasa, ba a abinci, yana ƙarancin abinci, kuma abubuwa ga sanin cuta mana iri-iri muke samu. To shi sa muka ce ya kamata mu haɓaka wannan noma tsaftatacce don mu samu lahiyar kanmu da kanmu, kuma mu tada tattalin arziki da abinci da ya kamata mu samu mai kyau.
Idan mun sake komawa a jihar Damagaram, inda daga nasu waje ƙungiyar ta fararen hula ta Emsa Sunday suka gudanar da wani zaman taro ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na ƙasa Malam Abdullahi Saidu. Zaman taron da zai kara wa mahalarta taron sani musamman ma kan muhimmancin gwagwarmayar da suke yi na fafutukar neman 'yancin kai a wannan ƙasa tamu ta Nijar, da kuma gwagwarmaya wajen kama ma gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Hadiza Yakuba da Abdulrahman Ma'azu, sun halarci wannan zaman, ga rahoton da suka aiko mana.
Wannan zaman taro na tattaunawa da ƙungiyar farar fulla ta M Swasande ta shirya a nan Damagaram Shine bayyana ma al'umma wannan sakamako na bincike da suka yi na shekara guda na hawan soja mulkin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Sannan da ya haɗa da wannan guri na shugaban ƙasa, bugu da ƙari shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Taron ya haɗa jama'a da dama da suka haɗa da hukumomi na bariki da na gargajiya, tare da kasancewar shugaba na ƙasa na wato farar fulla na M62 Abdullahi Saidu, wanda shine ya ja akalar wannan zaman taro.
Kenan lokaci zuwa lokaci ya kamata ma'aikanta su san menene ra'ayin al'umma bisa wannan iko. Shine ya samu kai wannan raskwana. Kuma mutane da muka tambaye su bisa wannan ayyuka da ita shekara guda, yawancinsu sun nuna jin daɗin su da yadda ake tahiyar nan wannan mulki. Kuma bisa dari 67 suka nuna jin daɗin su daga abubuwan da aka yi. Kuma bancin wannan, mutane suka kawo misalai da yawa na cewa wannan tahiya sun amince da shi, kuma sun tabbata wannan shine hanya wanda ya kamata mu bi don mu kara incin kanmu, don mu sa arzikin da Allah ya ba mu su bunkasa, kuma a ce mu 'yan Nijar mu ne za mu amfani da shi ba wata kasa ba. Bancin sondage mun kawo muka nuna mutane menene gurin shugaban kasa cikin wannan iko da nan ana yi, kuma su 'yan kasa su diba wata irin gudunmuwa ne ko ƙoƙari ne suke iya kawo don gurin wannan ya cika. Mun ba da bayani bisa fanni-fanni na wannan guri, kuma mutane suka gamsu da wannan.
Bayan an saurari jawabi na Musa Arimi, magatakarda na da'irar birnin Damagaram, wanda ya jinjina ma kungiyoyi na farar fulla, musamman ma M Swasanduwe, ba dare ba rana cikin gwagwarmayar da suke yi. Sai daga nashi waje jagoran M Swasanduwe na jihar Damagaram Rufa'i Iliyasu da wakili mai daraja sarkin Damagaram sun kai safifiyar godiyarsu zuwa ga al'umma cikin kamawar da suke ma gwamnati ta CNSP. Ƙarshe mu bayyana muku da cewa mahalarta taron sun tabbatar da cewa za su ci gaba da saka hannayensu dumu-dumu don ganin ƙasarmu ta ƙara samun cikakken incinta don ƙara taka rawarta a kowane fanni na yau da kullum.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, inda a wannan rana ta Lahadi ne aka shirya kuma tare da kaddamar da kwamitin da zai shirya wato babban bikin nan na maulidin haihuwar fiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ake yi shekara zuwa shekara. Da wannan shekara ta 1446 hijirar fiyayen halitta daga Maka zuwa Madina. Zaman taron da ya gudana a nan fadar sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya samu halartar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo. Abokan aiki mu sun yi hira da Malam Muhammadu, shugaban wato ƙungiyar malaman makaranta na Islamiyya, ya yi karin bayani kan mahimmancin wannan aikin da suka sama gaba.
Insha Allahu wannan buɗe maulidi da muka yi na bana mun sa mushi taken zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasanmu Nijar. Allah kawo sabon alheri, sannan kuma duka masassaru da muke gani Allah ya maganin su. Wannan kuma damunanmu Allah sabke ta lahiya. Kenan babban kiran da muke yi, wannan dukkan masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to ya kamata ya ji daɗi da wannan maulidi da ake gabatar da shi a kowar sarkin Damagaram, shi saboda kowar sarki kowa ce ta dukkan 'yan Damagaram. Kenan wannan maulidi ba na ƙungiyar malaman makarantu ne ba su kadai. Duk wanda yake maulidi da duk wanda yake jin daɗi da wannan aihuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ta zagayo, to ya kamata ya farin ciki kuma mu riƙe shi kan cewa wannan maulidi ya koma na wannan jihar Damagaram baki da kuma ya zamanto na ƙasa ne, inda muka ga waɗansu activity ana yin su an maida su na ƙasa. Kenan muna so wannan maulidi a ƙara mishi hidima inda kowa zai riƙa zawa saboda albarkar aihuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban kiran mu, kuma muna fata duka 'yan uwa su kama.
To madalla masu kalamun sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe Litinin da yarda Allah abokan aiki mu za su zo ɗauki da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin ilahira abokan aiki wayanda suka dafa muka gabatar muku na shirin, musamman ma Lawali Khalifa da ya haɗa hotunan, Alhaji Abubakar Bizo ya tsara su, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi nake fatan Allah mai kwami komi ya sake saram da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari nan da kaɗa akwai labaran ku na sashen Zabarmanci tare da Hajja Maryam Abu.